بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. حقيقة وإنن da suka ƙaryata da tashin alkiyama zuwa za a yi haɗuwar da za a yi da Ubangiji, Ubangiji ya tashi mutane, suka ƙaryata wannan, haƙiƙa sun taɓe. Hatta iza ja'atuhum sa'atu, har sai yayin da sa'ar alkiyama ta zo musu baktatan, ai fuja'atan abara ɗaya kawai sai su gansu ga alkiyama ta tashi. Qalu sai su ce ya hasratana, ma'ana ya nadamun mu, ya nadamu su, haka za su ga iya shiddatu ta'allumi wani da'uhu mujazun, ai hadha awani fahduri, ma'ana lokacin ke wannan musifa, wato wannan lokacin ki ne ki kusanto. Wannan haka Laraba suke yi idan kamar suna cikin wani tashin hankali haka, suna irin wannan ibara kamar sai ya hasratana, yawwa alama farratna fiha, afsa irin sakacin da muka yi a cikinta, aikin duniya, irin sakacin da muka yi a cikin duniya. Wahum yahmiluna awzarahum, su kuma suna ɗauke da kayan zunubansu, ala zuhurihim, a bayansu, da an tafi yahum indal ba'as fi aqbahi shay'in suratan, shine irin zunuban da suka yi, zunuban zai zo musu a ranar alkiyama, zai zo za a suranta shi ya zo a mafi munin sura, haka za su zo. Shi wato yadda can hadisi na ashabu sunan yake faɗa, yub'asu rajulu ala ma mata alai, mutum alkiyama ana mutum ana tashin sa akan abin da ya mutu a kansa. Saboda haka nan da Allah ya ce ya hamiluna auzarahum ala zuhurihim, suna ɗaukan kayan zunubansu a kawunansu. Irin zunuban da mutum ya yi, to mutum yana tare da wannan zunubin. Shine can hadisin da yake bayyanawa wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa tatil ibul ala sahibiha ala khair ma kanat idza huwa lam yu'ti fiha haqqaha tadauhu bi ahfatiha wa ta'til ganamu ala sahibiha wala yati ahadukum yawmal qiyamati bi shay'in bi shatin yahmiluha ala raqabatihi. Shugaba ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, wato raƙumi yana zuwa akan ma'abucinta idan mutum bai fitar da zakar raƙumin ba, wato za ta zo tana tattaka shi da kofatanta. Wata atil ganin ala sahibiha, su ma awaki, mutum da ya tara awaki ya tara awaki bai ba da zakarsu ba, haka zai zo da kayan su duk sun yi shi sun hau kansa suna ta kuka. Wala yati ahadukum yawmal qiyamati bi shatin yahmiluha ala raqabati sai kul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaba ya ce kada faɗayan ku ya zo da akuya yana ɗauke da ita akan wuyayensa, sai ya gani kuma ya dinga kiran sunana. Shugaba sai ya ce karɓan lafi, ai na isar, na gaya ma aikin Allah. Idan mutum dukiya ya tara kuɗi ya fitar da zakka, to shi kuma wannan kumurcin maciji zai zama ya dinga bin mutum. Man atahu Allahu malan falan yu'addi zakatuhu mustila lahu yawmal qiyamati shuja, wato Wato musulahu yawmal qiyamati, za a suranta masa shi wannan dukiyar zai zama wani katon kumurci. To haka mutum yake, duk abin da mutum yake tafi yake ta yi na kayan zunubi, to a ranar kiyama zai zo da shi yana ɗauke da shi. Allah ka tsare mu. Ala sa'a ma yazurun, ala na'am, abin da suke ɗauke ya munanta, ay yahmiluna hamluhum zalika, shine ma yazuruna hamluhum zalika, sa'a abin da suke ɗauke na kayan zunuban nan nasu ya munanta. Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا لهو ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
Na'am.
أفلا تعقلون.
Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahaw. Ai ita rayuwar duniya shine nan al-mufassir ya ce ai al-ishtigal biha, shagaltuwa da rayuwar duniya bai zamo ba illa la'ibun wa lahawun, face ƙaramin wasa da babban wasa. Ita ka baki ɗaya shagaltuwa da duniya wasa ne, haka Allah ya faɗa. In an ce ƙaramin wasa da babban wasa, ƙaramin wasa shine wasan daga baki ɗaya ba shi da amfani, la duniyan wala ukhuran, a duniyan ma ba shi da amfani, balantana a lahira. Yanzu irin abin nan da yara suke yi akan yashi, in an zuba yashi sai a zo a yi gida, in an yi gida ga wajen ajiye mota, ga wajen kaza, ai wannan wasa ne, lahawun kenan. To rayuwar duniya kamar wannan take, ko ka ci shagaltuwa da ita, kaga wannan su kansu yaran suna gama wasan da kansu za su sa hannu su baje abinsu. Ko kuma ka ce la'ibin babban wasa, yanzu misali irin wasan da za a zo ko a haɗa wani abu na wani wasa a zo don ko a burge mutane ko kuma a shirya wani wasa, yanzu kamar wasan ƙwallo. Ai a duniya gashi dai zai amfani tunda ana neman kuɗi da shi, wanda suke yi musu amfani neman kuɗi, amma nan da an jima an gama, nan da an jima ana yi an gama, kuma ba abin da irin wannan wasan yake sa in ba bakin ciki ba. To in ka ɗauki rayuwar duniya haka take, babban wasa ne da ƙaramin wasa. Shi yasa can cikin hadisi wato shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Tirmidhi, ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha illa zikrullah wa ma walahu aw alimun aw muta'allim. Ita duniya gabaki ne ɗayanta tsinanniya ce. Abu mai kyau a duniya ambatan Allah. In an ce ambatan Allah ya auna ya haɗa da dukkanin nau'o'in zikiri ko kuma abin da aka nufi Allah da shi, sai ya ce wa ma walahu, da abin da ya wato ya kusanci haka, au alimin au muta'allimin, ko kuma mai neman sani wanda yake neman sani ko kuma shi ne sanarwar. Sai ya ce wala darul akhirat, amma gida wani gida wanda yake na ƙarshe shine gidan lahira, shine aljanna. Wa fi qira'atin wala darul akhirati, sai aka yi idafa nan wala darul akhiratu, qira'a kuma wata qira'a kuma wala darul akhirati, duk daidai ne. Ma'ana aljanna khairul lil ladina yattaquna, ita ce tafi alkhairi ga wayannan yattaquna shirka da suke shayin hada Allah da wani, suke kiyayewa akan shirku. To gidan lahira ya fiye musu, ya fiye musu alkhairi. Shine kaga can cikin hadisi yake cewa wato mawdu'u sauda ahadukum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Gurin da dan aljanna zai ajiye tsumagiyarsa ya fi khairun min ad-dunya, ya fi duniya gabaki ɗaya. Wani wajen kuma yake cewa ya ninka duniya su 10. Inda kawai zaka ajiye tsamangiyanka, to a ina zaka hada? Shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisi sahihi, wato Allahumma la khaira illa la khaira illa khairul akhirah. Yawa babu wani alheri in ba rayuwar lahira ba. Yawa rayuwar lahira nan ne matabbata, ne za a shiga ni'ima wadda take tabbatacciya. Afala yattaqun, afala ya'qiluna, yanzu ba za su hankalci wannan ba, su hankalci cewa rayuwar duniya wasa ce mai wucewa ce, ba za su yi hankali su fahimci haka ba. Fa yu'minuna, su yi imani cewa ita duniyan nan kada ta shagaltar da su, kada ta shagaltar da su. Shine aka tambayi wato Imamu Junaidu, Ake cewa duniya, wai menene duniya ne? Sai jino da yake cewa kullu ma shagalaka anillah, duk abin da ya shagaltar da kai gabarin Allah, duk abin da ya sanya ka kamanta Allah, to wannan shine duniya da ake so ka kyamace shi. Duk abin da ka riƙe kaga zai raba ka da Allah, zai raba ka da shugaba, zai shagaltar da kai da Allah, to wannan abin ya zama duniya, abin da yake mazmuni a gurinka, ya zama la'ibin, ya zama lahawun. Na'am.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Qad littahqiqi qad na'lamu innahu la yahzunuka ko la yuhzinuka. Haƙiƙa ya Rasulullah, mun san cewa lamarin da sha'anin abin nan da suke gaya maka minat takzibi, na sarefanta janibinka da suke yi, ma'ana ƙaryatawa da suke yi ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, irin su danganta wato halin taɓinka ko makamancin wannan, ko shaƙir ko makamancin haka, su dinga raba shi zuwa ga janabi na sayyidina rasulullahi, wanda kuma janabi ne wanda yake tsarkakakke. Wannan abin da suke faɗa gare ka na wannan ƙaryatawar, mun san cewa zai dame ka. Fa innahum la yakzibuna ko kuma la yukazzibunaka. Haƙiƙa su a cikin zuciyarsu ai ba za su iya danganta ma ƙarya ba, ba su isa su sarefantar da janibinka ba ya rasulullahi, li ilmihim annaka sadiqun, domin ai sun sani cewa kai ya rasulullahi kai sadiqun ne, kai mai gaskiya ne. Yanzu tun a tasowar shugaba sallallahu alaihi wasallama ba har Muhammad al-Aminu suke ce masa ba, saboda amanarsa, saboda gaskiyarsa, sun san gaskiyar shugaba. Wa fi qira'atin bitta hadisi ay la yansibunaka ila al-kadhibi, ba za su iya wato dangana maka zuwa ga cewa an faɗi abu ba daidai ba. Walakin zalimina, sai dai cewa su azzalimai su ne kafirai, da ayatin lahi yajhadu, suna musu ne, suna ƙaryatawa da ayoyin Allah, shine alqur'ani. Shine ya ce wa ba'ahu mawda al-mudmari, da can yana cewa la yahzunuka allazi yaquluna fa innahum, sai kuma ya zo ya ce maimakon ya ce walakin nahum, sai ya ce walakin zalimina. Na'am, saboda ya fito da abin, saboda girman abin a gurin Allah, irin abin da suke gaya wa shugaba, abin da suke gaya masa, kai walakin zalimina, wayannan kafirai da ayatin Allah ya jahaduna, suna musu, suna ƙaryatawa da ayoyin Allah. Na'am.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fihi tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallama. Ya rasulullah, haƙiƙa an sare fantar da ma'aika a gabaninka, annabawan da suka zo gabaninka, inda su annabi Hudu, su Annabi Musa, su annabi Isa, su Ibrahimu da sauransu, ai an sare fantar da su, sun zo da gaskiya, an danganta ƙarya zuwa ga janabinsu. Wannan Allah yana rarrashin shugaba ne, kamar yana cewa ya Rasulullahi kai haƙuri ga abin da aka yi da annabawa da suka zo gabaninka. Fasabaru, kuma su waɗannan ma'aikan da aka yi musu haka, fasabaru, sai suka yi haƙuri alama kuzzibu, a irin sarefantawar da aka yi musu, wa uzu, kuma aka cuce su, aka yi cutarwa ga janabinsu, hatta atahum nasruna, har taimakonmu ya zo musu, bi ihlaki qaumihim, ta hanyar halakar da mutanensu. Dan aka fasbir hatta ya atiyakan nasr bi ihlaki qaumika. Ya rasulullah, ka yi haƙuri. Kamar Allah yana gaya manzon Allah haka ne, ka yi haƙuri ya rasulullah, taimako zai zo ta hanyar halakar da su, in ba su bi ka ba to in ji Allah yana gaya musu halakar da su zai yi. Na'am, wala mubaddal li kalimatillah, babu mai musanyawa da kalmomin Ubangiji, ai mawa'idihi, alƙawarin Allah ba ni canja shi, alƙawarin da Allah yi In ba a ba annabi ba zai yi narko, zai yi azaba, zai zo da halaka. To Allah ba zai musanya wannan alƙawarin ba. Wato laqad ja'aka min naba'il mursalin, haƙiƙa labarin ma'aika, wani abu daga cikin labarin ma'aika ya zo maka ya Rasulullah, ma yaskuni bihi qalbuka, abin da zai sa zuciyarka ta ƙara nutsuwa. Na'am.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية، ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Wa in kana kabura alayka iraduhum an al-islam lihrsika alaihim, wato idan wato bujirarsu gabarin karɓar musulunci, kawar da kansu gabarin karɓar musulunci ya zamo ya nauyaya a gare ka ya Rasulallah, ya zamo wannan ya saka kana jin nauyin haka, ya zamo abu mai girma a gurinka. Shine can Allah yake cewa la'allaka baqi'un la'allaka baqi'un, yawwa, to ka gani ba, wato ya zama wannan yana sanya ka cikin, wato ya zamo ka damu saboda kwaɗayin da kake kaga sun karɓi imani. Fa in istata an tabtagiya nafaqan, to idan ka samu iko wato an tabtagiya nafaqan, da ka nemi wato wani muzararin rami, shine sarban fil ardi, a cikin ƙasa, aw sulaman, ko wani kuranga, shine mus'adan fis sama'i, wani kamar kuranga, kamar tsani wanda zai tafi ya tafi har zuwa sama. Fata atihum bi ayatin, ka zo musu da wata aya min maktarahu, daga abin da suka zo musu suka nemi a zo musu da shi, a zo musu da shi. Fa fa'al, to ka aikata haka. Al ma'ana, ma'ana annaka la tastati'u zalika fasbir hatta yahkum Allah. Abinda ake nufi kamar wannan ba zai yiwu ba, ka ƙara haƙuri ya Rasulullah har Ubangiji ya zo da hukunci. Walau sha Allahu hidayatahum, da a ce Allah ya so ya shiryatar da su, la jama'ahum alal huda, da Ubangiji ya tattara su akan shiriya, walakin lam yasha zalika falam yu'minu. Allah bai nufa haka ba, iradarsa bata nufa haka ba. Fala takunanna minal jahilin bizalika, dan ka kada ka zamo wato cikin wanda suka yi rashin sani bizalika da wannan. Na'am.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموت يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Innama yastajibu alladhina yasma'una, wa'annan da suke yin sauraro, sama a tafahimin, sauraro na fahimta, wa atibarin da kuma na izina, suke sauraron abin da ake gaya musu. Innama yastajibu, su ne suke amsa kiranka zuwa ga imani. Wal mauta, su kuma matattu, ayil kuffaru, ma'ana su kafirai, shabbahum bihim, wato ya kamanta su kafirai da cewa su matattu ne. Kamar yadda kullum nake faɗa, shi fa kafiri fa hakika fa matacce ne, mushe ne. Fi adamu sama'i, a cikin rashin amfani, saboda baya amfani da abin da ake gaya masa wato na imani na sha'anin Allah da shugaba. Shine ya ce wal mauta, su kafirai, yab'athuhumullahu fil akhirati, Allah zai taso su a ranar tashin alkiyama, Allah zai tattara su, summa ilaihi yurja'una, sannan kuma zuwa ga Ubangiji ne za a komar da su, yuradduna, za a mai da su, fa jazihim bi amalihim, Allah ya saka musu da amalihim, da ayyukansu. Ko ka wal mauta, su kansu matattu, yab'athuhumullahu fil akhirati, duk Allah zai tattara su ila wato a ranar alkiyama, summa ilayhi yurja'una, sannan dukkaninsu za a komar da su zuwa ga Ubangiji, Ubangiji kuma ya musu zai sakayya tsakaninsu. Na'am.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am, wa qalu ay kuffar makkata, su kafiran Makka suka ce, laula nuzila alaihi ayatun min rabbih, wai me ya hana a saukan masa da wata aya daga ubangijinsa, kan naƙati kamar irin taguwan nan ta Annabi Salihu, wal asa kamar ya zo da irin sanda na Annabi Musa, wal ma'idati kamar irin ma'idan nan ta Annabi Isa. Wasu ya faɗa wai me ya hana a saukan masa da irin wannan? Subhanallahi, sun makanta duk irin wato ayar da suke gani, irin ayoyin da suke gani da mu'jizar da suke gani, amma saboda Allah wato mahtamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, Allah ya rufe idan, ya rufe zuciya, shi yasa ba za su ga gaskiya ba. Kul, ka ga musu ya Rasulullah, inna Allah qadirun ala an yunzila ayatun, ai Allah mai iko ne ya sassaukar da aya bit tashdid wa ta'fifi min maktarahu, daga abin da suka kirkira suka ce a zo musu da shi. Allah mai iko ne ya yi haka, walakin na aksarahum, sai dai mafi yawan su la ya'lamuna anna nuzulaha bala'u, basan cewa ai saukar aya, su nemi wani abu na aya a zo musu da shi, a zo musu da shi, to saukar fa wannan ayar bala'i ne a gare su, liwujuba halakihim in jahaduha, saboda wajabcin halaka su idan suka musu kuma wannan ayar. Suna cewa a zo musu da aya, in aka zo da ita in ba su imani ba kuma halaka su za a yi. Na'am, wa ma min dabbatin.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba, dukkanin abin da yake tafiya a ban ƙasa dabbatun ne. Babu wata dabba tamshi fil ardi da take tafiya a ƙasa, wala ta'irin ko wani tsuntsu ya tsiru fil hawa'i da yake tashi a cikin iska, bijana haihi da fukafikinsa guda biyu, illa umamun amsalukum, face al'ummatai ne irinku, fi tadabbura halqiha, gurin yadda aka shirya halittarta, wa rizqiha, da irin yadda arzikinta yake, wa ahwaliha, da kuma ahwalunsu. Yadda misali a cikin mutane za ka ga wani mutum fushi ne da shi baya taɓuwa, to su ma a cikin dabbobi za ka samu haka. Wata dabbar in ka taɓa ta yanzu tashin hankali ya zo. Yadda a cikin mutane za ka samu wani duk abin da za ka yi shi za ka masa taushi ne da shi mai haƙuri, su ma a cikin dabbobi ko a cikin tsuntsaye za ka samu irin wannan. Yadda za ka samu yanzu a cikin mutane za ka samu wani bai damu da ya ci abinci ba, in ya samu ya ci, in bai samu ba, su ma a nau'in dabbobi za ka samu haka. Akwai dabbar da za ka gani yanzu nan ka samu tsara a ce ma dabba kaza in ta ga abinci ta ce, in bata ci ba ko kwana nawa ne za ta zauna haka. Akwai su a dewa, kamar ko kadangare ne ko? Eh, kadangare yanzu yana da wani abu, in zai shekara nawa in bai ga ruwa ba zai damu ba, amma sai ya gani zai sha. To za ka samu wani a cikin mutane, shi ruwa sai san da ya samu zai sha, in bai samu ba ba zai sha ba. Kaga wani wata dabbar Allah ya mata wata kullum a guje. Ya haka a cikin mutane za su iya samun mai irin wannan, yau yana nan gobe yana nan, duk umamun ne amsalukum. Shi yasa malamai suka ce nan wajen wato Ubangiji ya faɗi duk halittar Allah gabaki ɗaya, saboda nan da ya ce ko tsuntsu da yake tashi a cikin iska da fakafikensa guda biyu, to a nan wajen dabbobin cikin ruwa sun shigo nan wajen, tunda wato dabbar da take tashi a cikin iska, mafi aksari duk dabbar da take tashi cikin iska za ka sami tafaffike guda biyu ne da ita, za ga ninkaya take a cikin iska. In ka duba shi ma ruwa za ka ga dabbobin cikin ruwa su ma dai kamar wato cikin iska suke, tunda iska Wani zubin tana juyawa ta zama ruwa, shi ma ruwa wani zubin za ga yana juyawa sai zuwa sai zama iska. Don haka wani zubin dabbar da take cikin ruwa ita kama kamar ninkaya take cikin iska. Shi yasa kaga can malamai da suka ga halaccin cewa za a iya yin sallah a cikin jirgin ruwa, sai suka kiyasu zato aya in dai za a yi sallah a cikin jirgin ruwa, ai iska ce take juya shi a cikin ruwa, me zai hana ba za a yi a jirgin sama ba? Za a yi a jirgin sama. To don haka nan wajen dukkanin dabbobi sun shiga. Sai Allah ya ce wato da wanda suke tafiya a ƙasa, suke tafiya a ban ƙasa, ƙafo huɗu ne da su. Kaga nan wajen sai ba a faɗi irin yanayin ƙafa, saboda akwai mai ƙafa huɗu, akwai mai ƙafa biyu. Sai ya ce wa ma min dabbatin, sai ya ce kawai wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take tafiya a ban ƙasa. Shi kuma saboda duk mai tashi sama da fuka-fuki biyu ne, sai ya ce wala irin ya tsiru mufassu, sai ya ce fil hawa'i bi janahihi, da fiffikensa guda biyu, illa umamun amsalukum, face al'ummatai ne irinku. Ta nan za ka fahimci Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan ya ce dukkanin waɗannan dabbobi al'ummatai ne irinmu. To ta wani ɓangaren ne, ai akwai inda aka bambance mu da su ko? Amma kaga alqur'ani nan ya zo ya ce al'ummatai ne irinku, to hankali zai ɗauke wani abu. Ai kana ji ba sai an ma bayani an ce badda hankali ba. Ai hankalin da Allah ya ba wa ɗan adam, wal karramna bani adama, ba a ba sauran dabbobi ba. Hankali a nan wajen zai ɗauke shi mutum shi ne aka ba shi sarauta cikin halittun Allah ga baki. Duk dabbobi da ake faɗa mutum shi ne shugabansu, ba dabbar da mutum ba zai iya kama ba ya tasarrufi da ita. Amma kaga an ce Allah ya ce umamun amsalukum, al'ummatai ne irinku, amma hankali ya toge cewa akwai inda akwai ɓangaren da kai ka san cewa mutum ya fi dukkanin wa'annan, ba za mu a haɗa ba, saboda daraja da kima da girmamawa da Allah ya masa. To haka nan can inda za ka ji Allah yana faɗa a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama, yana cewa inna ma ana basharun muslukum, yake faɗa a haƙƙin shugaba, dahir dai ni mutum ne irinku. To kai ka san wato kamar ta zakatun man huwa lilwara kulluhum qutu wa hum hajarun wal Mustafa al qarmu ya qutu. Kamar dutse ne, ai ya kutu ma dutse ne, dutse ne, da dutsen unguwarku da dutsen da aka ginin gidanku da shi da ya kutu duk dutse ne, amma kai ka san ba iri ɗaya ba ne. Shi wannan ya kutu ana halaka rai gurin neman sa saboda tsadarsa da darajarsa. To dan haka dan kaji Ubangiji ya ce a haƙƙin shugaba inna ma ana bashirun musulukum, na wane mutum? Tabbas za a ce shugaba basharun ne, mutum ne, amma fa shi al-insanul kamil ne, shi cikakken mutum ne, kowa kwa na ƙasa ne, babu wanda zaka kira shi ya cika cif sai annabi, shi kadai ne. Shi sa a cikin hadisi sahihi yake faɗa inni lastu kamislukum, ni ba irin ku ba ne, saboda shi duk wata kamala shi Allah ya tattarawa. Shi yasa saboda kamalarsa, saboda cikar kamalarsa, shi kadai ne shugaba alaihi salatu wassalam wanda komai nasa sai a faɗa, saboda komai nasa mai kyau ne, komai nasa daidai ne. Ba hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani gashi nan mun karanta shi, ina zaton amu wadani a ƙofar gidan shugaba ya kwana, ya ce yau zan ji me ake yi da daddare. Ga hadisin Ibn Abbas wanda Abbas ya tura shi ya ce ka je gidan shugaba ka kwana ka ji me ake yi da daddare. A cikin kowane hali shugaba in yana rintsawa sai a duba a ga ya rintsawa take, dan wannan ma a ciki wata kamala ta take daɗa bayyana, wani kyawunsa ne ke daɗa bayyana, babu na tsafa a tare da shi. In ba shugaba ba kuwa kowane ne akwai lokacin da ba zai so a gan shi ba, za a ga wani na ƙasa nasa. Shi ko saboda al'insanul kamili ne. Shi yasa can nan kaji Allah ya ce inna ma ana basharun muslukum, ai kafirai ake gayawa, ana tattaro su don su zo su yi imani da annabi. Amma shugaba ai ba irin kowa ba ne, shi daban yake, ya fifici kowa a cikin halittar Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma farraqna fil kitabi min shay'in, ba mu ba komai ba fil kitabi, ai Allahul mahfuzi, Ban bar komai ba a cikin lauhul mahfuz. Komai da ka sani Allah ya tabbatar da shi a cikin lauhul mahfuz, sai dai bayyana. Yadda ka san wato record, yanzu ka ɗauki handset ɗinka ka yi recording ɗin wani abu, ka yi bidiyo, ai kaga yana nan ajiye ku, duk sanda ka ɗauko sai dai a dinga ganin wannan abu. Haka komai yana cikin Lauhul Mahfuz, Allah ya tabbatar da shi. Ko kuma a'a, wasu malaman tafsiri sun ce alkitabu nan alqur'ani kenan, ma farratna fil kitabi min shay'in, wato duk wani abu, wato wanda mutum abin da zai zamo za a buƙace shi na kowane irin gyara ne a cikin halitta, to ba abin da babu shi a cikin alƙur'ani. Da abin da za ka buƙata na tadbirin rayuwarka, abin da zai gyara lamarinka tsakaninka da Allah, da zai gyara lamarinka tsakaninka da kanka, da za ka yi ma'amalarka da komai da komai, Ubangiji ya tabbatar da shi a cikin Alƙur'ani. Shi yasa ana kaucewa Alƙur'ani sai ɓata sai halaka, amma duk wani gyara Alƙur'ani ya tattare shi. Thumma ila rabbihim yusharun, sannan su za a tattara su zuwa ga ubangijinsu, fa yaqdi bainahum, Ubangiji ya hukunci tsakaninsu, wa yuktasu lil jama'i min alqarna'i, har za a yi kisasi tsakanin dabbobi wanda ba su da ƙaho da wanda suke da ƙaho. Bacin mutane har dabbobi yanzu in wata dabba ta soki wata dabba a ranar alkiyama, ita ma sai an sa mata ƙaho ta rama. Sun ma yaqulu lahum kunu turaban, in an yi haka sannan a ce su zama turbaya, su ne turbaya alkiyama. Su kuma mutane in an zo an yi abin da za a yi, ɗan aljanna mu tafi aljanna insha Allah, kafire kuma can su tafi wuta. Na'am, wallazina kazzabu, na'am.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات، من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Wallazina kazzabu bi ayatina, wannan da suke ƙaryata ayoyinmu, alqur'ani shine alqur'ani, summun an sama'iha sama'a qabulin, wato su kurame ne ga barin sauraron alqur'ani, sauraro na karɓa na fahimta, kurame ne gabarin wannan. Wa bukumu anin nutiki bil haqi, kuma su bebaye ne gabarin su dinga furuci da gaskiya, zulumati, suna cikin dufai na kafirci. Man yashiqullahu idlalahu, wanda Allah ya so ya batar da shi, yudlilhu, sai ya batar da shi. Wa man yasha hidayatahu, wanda Allah ya so kuma ya shiryatar da shi, ihdina siratal mustaqim, amin, yaj'alhu ala siratin mustaqim, Allah sai ya sanya shi akan tafarki wanda yake miƙaƙƙe dinin Islami, durma shi'a ce ta Allah. Yawa wannan fa abu saɗi na hikima kenan. Yawa abu saɗi na hikima ana cewa Allah zai kaddara fahada, Allah ya gama komai, shi ya kaddara komai, shi ya nufi komai. A alimu takadiri kenan. Akwai kuma alimu takwini, shine a bisaɗi na hikima. To wannan kuma shi kenan, wato shine can da yake cewa kullum yassarun lima khuliqa lahu. Idan Allah ya kaddara daman kai can kana da sa'ada, arziki a lahira, Allah sanya muna da wannan, to sai ka tashi kana ayyuka na alheri, sai ka kana aiki na alheri. Idan kuma Allah ya kaddara can abin da aka rubuta mutum, wal iyazu billah, aka san haka ne, to mutum sai ga ya tashi kuma yana aiki irin na ahlul shimali. To Allah ka tsare mu. Na'am, kul.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Qul ara'aytakum in atakum azabullahi. Kul, ka ga musu ya rasulullah, ku bani labari idan azabar Allah ta zo muku fi duniya, a nan duniya, aw atatkum sa'atu, ko alkiyama ta zo muku, Almustamilatu alaihi, wadda ita alƙiyaman nan ta tattare azabar, bagtatan ta zo muku a baraɓe lokaci ɗaya, kuka ga wato alƙiyama ta zo muku. A gairar lahi ta dukuna, yanzu wani Allah za ku dinga kira? La, ai ba za ku kira wani Allah ba. In kuntum sadiqina fi annal asnama tanfa'ukum, in dai ku masu gaskiya ne cewa gumakanku za ta amfane ku, fadu'uha, to ku kira wasu mana, ku kira gumakan, ba za ku kira wasu ba. Na'am, bal iyahu.
بل إياه تدعون فيكتب ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Bal iyahu la gairahu tad'una, bari dai shi shi kadai za ku dinga kira. Kuna ganin wani tashin hankali, wani bala'i ya zo muku, sai kuma ku koma ku dinga kiran Allah. Fi shada'id, a cikin tsanance tsanance, fa yakshifullahu ma tad'una ilaihi, sai Allah ya yaye muku abin da kuke kira zuwa gare shi, an yakshifahu an kun ya yaye shi gare ku, min durri, na abu na cuta, wa nahawihi, da makamancinsa, in sha'a, idan ya so ya yaye. Watan sauna ma tushrikuna, kuma sai ku yi watsi da abin da kuke tarayawa da shi, abin da kuke tara Allah da shi, min al-asnami, na gumaka, fala tad'unahu, ko ba za ku kirawo shi gunkin naku ba. Na'am.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Na'am, muje.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Na'am. Walaqad arsalna ila umamin min qablika. Ya Rasulullah, haƙiƙa mun yi aiki zuwa al'ummatan da suke gabaninka, mun aiko wato ma'aika, fa kazzabuhum, sai suka ƙaryata su, fa akhadnahum bil ba'sa'i, sai muka kama su da tsanani, shiddatal faqri shine tsananin talauci, wadh-dharra'i, da kuma tsanance tsanance, almarad shine ciwo, la'allahum yatadarra'una, kowa ko cewa su za su kaskan da kai, ya tazallaruna, su kaskantar da kai, fa yu'minuna, wato su yi imani. Amma ba su yi imani ba. Shi yasa shi abin da Ubangiji yake so, in Allah ya jarrabu mutum da wani tsanani, to ka kaskan da kai, kayi ƙasa, kayi ƙasa, kai tadarru'i, kayi ƙasa, to Ubangiji sai ya dube ka da rahamaniyarsa. Na'am. Falaula ja'ahum ba'suna, me yasa yayin da azaban mu ta zo musu, tadarra'u, me yasa wato me yasa ba su kaskan da kai ba? Allan yaf'alu zalika ma aqyamul muqtabi lahu, me yasa ba su kaskan da kai ba, ba su yi haka ba bayan tsayawar abin da yake hukunta hakan din? Ya kamata a ce sun kaskan da kai din, amma ba su kaskan da kai ba. Walakin qasar qulubuhum, sai dai cewa zuciyoyinsu ne ta bushe, ta ƙeƙashe, falanta lil imanin, zuciyar ba ta yi taushi da imani ba, zuciyar ta riga ta bushe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan kuma ya ƙawata musu abin da suke aikatawa min al-ma'asi, na sabu, fa asarru alaiha, sai suka tabbata kan sabon. Shaytan ne zo ya ƙawata musu, suke ganin abin da suke kai ai abu ne ba zai kare ba. Yanzu kamar irin halin da muke ciki yanzu, yawa ko mutum yana cikin wani mulki ko ya cikin wani lamari, shedan ya ƙawata masa, yana ganin ai abin da yake ciki daɗin ba zai wuce ba. Ko mutum a cikin duniyan nan, mutum ya shagala ya miƙe kafarsa, yana ganin ai duk abin da ake ciki ba zai wuce ba. Na ita kuma duniya, a duniya a sa'a, ita duniya wani ɗan lokaci ne ɗan kaɗan, ana nan ana nan sai ga ya wuce, sai ga babu. Na'am. Falamma nasu.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Na'am.
Falamma nasu ma zikiru bihi, yayin da suke watsi da abin da aka yi musu wa'azi da shi, ai wu'izu, abin da gargaɗin da ake musu suka yi watsi da shi, min alba'sa'i wad-dharra'i falam yatta'izu, fatahana bitahfif wat tashdid, ko fatahana muka buɗe musu, ko muka bubbuɗe musu gare su abwabu kulli shay'in, kofofin kowane abu Allah ya ce sai muka buɗe musu, minan ni'ami, na ni'imomi, istidrajan lahum, kawai Allah ya yi musu haka ne dan talala. Kaga bujirewa suka yi, saba wa Allah suka yi, suka yi watsi da umarnin Allah, amma Allah ya ce fatahana alaihim abwabu kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofofin kowane abu na ni'imomi. Ta nan za ka fahimci duniya ba ma'auni ba ce. So da yawa in mutum, kamar yadda zo a cikin wani hadisi ruwayar Imam Ahmad yana cewa iza ra'aita, idan kaga Ubangiji yu'dil abda min ad-dunya alama ma'asihi ma yuhibbu fa inna ma huwa istidrajun. Idan kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bawa duniya, yana ba shi buɗi, gashi kuma yana kan sabansa, yana ta saba wa Allah, amma kullun duniya ta neman daɗi. Shugaba ya ce fa inna ma huwa istidrajun, to wannan talala ake masa, ana bashi ne kawai kamar kiyashi ne zaka kashe shi, zaka bar shi ta guje-guje, nan kana ganin ka gama da shi, zaka fi samar wani abu ya mutu. To shi ma istidraji ne. Shi yasa in kaga in mutum ya ga yana saba wa Allah, baya kula da sallah, sallah sai ya ga dama zai yi, baya yin ta cikin jam'i, yana saba wa Allah, duk wani abu nau'in safo yana yi, kuma daga ya fita kasuwa yi ta samun riba, yi ta samun kuɗi, yana ai alhamdulillah ana samun buɗi, to ya ji tsoro, ba abun farin ciki ba ne, ba abun da mutum zai munna ba ne. Hatta iza farihu, har sai bima utu, har sai yayin da suke farin ciki da abin da muka ba su, abin da aka ba su, akhadnahum bil azabi baktatan, Allah ya ce sai mu kama su bil azabi da azaba baktatan, ai kujatan abaraɗe lokaci ɗaya kuma shikenan sai a zo a tafi da dukiya, a tafi da komai, sai ga ruf mutum kuma shikenan sai ga mutum a kabari. Fa izahum mublisuna, sai ka gansu kuma suna eba ƙauna, ayi suna min kullu khairin, suna eba ƙauna daga dukkanin alkhairi. Za ka tsare mu.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
To kuɗi a dabirul qaumil ladina zalamu, sai a yanke bayan mutanen nan da suka zalunci kawunansu, shine suka kafircewa Allah, ai akhirahum, sai a wato a yanke bayan su gabaki ɗayan su. Kuma haka ɗan aka yanzu Samudu da Adawa da suka saba wa Allah suna ina? Gabaki ɗayan irin jinsin su ma babu, an tafi da su gabaki ɗaya. Zuriyar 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 su ma ba su, da an tabbike su an halakar da su, irin su mutanen Sudum, mutanen Annabi Ludu, da an tafi da su. Sai Allah ya ce walhamdulillahi rabbil alamina, dukkanin kuma yabo, duk siffa mai kyau kuma ta tabbata ga Ubangiji wanda shine ubangijin kowa da kowa, ala nasarur rusuli, afsa taimakon ma'aika, wa ihlakil kafirin, da kuma halakar da kafirai. Nan kuma Allah ya tattara wa kansa komai, shi za a yaba, shi ya halakar da su, shi ya ba wa ma'aikan nasara, duk shi ne yayi, shi za a godewa. Ma min shay'in ahabba ilayhi al-madahu min Allah, babu wani abu da wanda yake son yabo irin Allah. Allah yana son a yaba masa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Qul.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظروا كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Na'am. Qul ara'aytum, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum, ku bani labari yanzu idan Allah ya riƙe jinku, a sammakun ya kurmantar da ku, wa absarakum, da magannanku, ai a amakun Allah ya makantar da ku, wa khatama ala qulubikum, yayyimki akan zuciyoyinku, Fala ta'rifuna shay'an, ya zama ba za ku iya fahimta komai ba. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bihi. To ku gaya mana wani Allah ne bayan shi da zai zo muku da wannan, bima ahadahu minkum bi za'amikum, da abin da Allah ya riƙe gare ku a rayawarku. In Allah ya riƙe muku wannan, wa zai iya zo muku da shi? Ko a zahiri yanzu in Allah lokaci ɗaya in Allah ya jarabi mutum ko da makanta ko da wa zai iya yayi masa in ba Allah ba? Unzur, kai duba, kaifa nusarrifu ayati ay nubayyinu ayati. Allah ya ce ta yaya muke bayyanar da ayoyi addilalati masu shiryatarwa ala wahdaniyatina, bisa iko kadai ta kanmu. Ka duba yadda muke bayyanar da ayoyi, thumma hum yasdifuna, sannan su su dinga dakirewa ga barin imani, yurduna anha fala yu'minuna, suna kawar da kai ga barin su imani, fala yu'minuna, ba za su yi imani ba. Na.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون؟
Na.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Ban zamo muna aiko ma'aika ba face suna yin bishara ne mana amana, wanda yi imani su masa bishara bil jannati, da aljanna. Wanda yi imani ya yarda da su, to su ne bishara ga fa gidan rahama na. Wa munzirina man kafara bin nari, suna gargaɗin wanda ya kafirce su kuma su ne masa gargaɗi fa akwai fa azabar Allah, ita ce wuta. Fa man amana bihim, wanda ya yi imani da su ya ba da gaskiya da su, wa aslaha amalahu, ya kyautata aikinsa, fala khawfun alaihim, to wannan babu shayi a tare da su, wala hum yahzanuna fil akhirati, kuma su ba za su samu damuwa ba a lahira. Ko sun mutu to ba damuwa a tare da su, suna cikin daɗi, suna cikin rahamar Allah. Al-maut la yadurru man qad sa'ida, bal hiya rahatun liman qad rashada. Ita mutuwa ba ta cutar da wanda ya zama ya samu sa'ada, ya samu arziki. Mumini duniya ba cutarwa ce a tare da shi ba, bari ma dai hutu ce. In dai ga mumini ne, to mutuwa hutu ce a gare shi. Na'am. Wallazina kazzabu.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Na'am. Kullu.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك، إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟ أفلا تتفكرون؟
Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, la aqulu lakum indi khaza'inullah, shine ko wallazina kazzabu ne, wallazina kazzabu bi ayatina, wa'annan wanda suke karyatawa da ayoyinmu, yamassuhumul azabu, ai azaba za ta same su, bima kanu yafsukuna, saboda fasikancin su, ma'ana saboda sababin ficewarsu daga da'ar Allah. Kul, ka ga musu ya Rasulullahi, la aqulu lakum indi khaza'inillahi, ni ban ce muku akwai wato taskokin Allah a wajena ba, saboda sun zo wato suna cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama wai in shi manzo ne alaihi salatu wassalam, to wai wa'annan manya-manyan tsaunukan nan na Maka ya mayar da su dinari, ya mayar da su kuɗi su iba. Suka zo suna kallafawa a musu haka. Shine ya ce ai ban ce muku indi khaza'inullahi ba, ban ce muku akwai tuskokin Allah a gurina ba, abin da nake so ku yi imani. Allati min hayar zuku, wanda Allah yake azartawa da ita. Wala a'lamul gaiba, haka nan ban ce muku Ban ce muku cewa wala anni a'lamu gaiba, ban ce muku ni na san abin da ya faku gare ni ba, ban ce muku na san abin da Allah bai sanar da ni ba. Saboda sun zo sai su zo suna yin wato tambayoyi, sai su dinga tambayar a bayyana musu kaza, a bayyana musu kaza, suna tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wala aqulu lakum inni malakun, ya ce kuma ni ban ce muku ni mala'ika ba ne. Saboda sun zo sun ce mala hadha rasul ya akula ta'am wa yamshi fil aswaq wa yatazawwaju nisaa. To wai sai su ce wai in shugaba ne, in manzo ne daga Allah, me yasa muka ga yana cin abinci? Me yasa muka ga yana yawo a kasuwa? Me yasa muka ga yana yin aure? Kaji shine ya ce to ai ni ban ce muku wala aqulu lakum inni malakun min al mala'ikati, ni ban ce muku ni mala'ika ba ne. Abin da nake so imani, ku ce la ilaha illallah, ku yadda da la ilaha illallah. Bal attabi'u ma yuha ilayya, bari dai, bal in attabi'u, bari dai ba abin da nake bi illa ma yuha ilayya, sai abin da aka wahayi zuwa gare ni shi nake bi. Abin da Ubangiji ya yi mun umarni da in gaya muku shi nake gaya muku. Abin da bai umarni in gaya muku ba, ba zan gaya muku ba. Duk da ya zo a cikin hadisi sahihi, hadisin Ibn Abbas wajen Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ana qasimun wa khazunun, ni ne mai rabo kuma ni ne duk taskar Allah a wajena take. A wani hadisin na Bukhari da Muslim yana cewa utitu mafatih khaza'in al-ard, duk mabudin taskar ƙasa Allah ya bani, waje dal fiye ya sanya mun su a hannuna. To amma ba wannan ɓangaren nake tambayar ku ba, ban ce muku haka ba. Imani yanzu ake kiran ku da ku yi imani da Allah. Ko kwacen da yake cewa wala anni a'lamul gaiba, ban ce muku na san abin da Allah bai sanar da ni ba. Abin da Allah ya ce in sanar shi nake sanar muku. Abin da ya ce kan in sanar muku, wato wannan ba zan sanar muku ba. Ba duk abin da ya sanar, ma'ana ba duk abin da Allah ya sanar da shugaba ba ne yake sanarwa. Akwai abin da tsakaninsa ne da Ubangiji. Tunda ai ya tabbata wato ilimin gabaki ɗayan ilimin komai Allah ya sanar da manzon Allah. Ya faɗa a cikin hadisi na cewa fa ullumti ilmal awwalina wal akhirina, an sanar da ni ilimin farko da ƙarshe. Saboda so da yawa mutum wani zai iya nema ya bauɗe dan ya ce wala alamul gaiba, sai kuma ya rabawa janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallam rashin sanin wani abu. Bacin kuma ya tabbata a cikin hadisi sahihi, hadisin Huzaifa bin Limani da hadisin Sayyidina Umar a cikin Bukhari, yana cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Sayyidina Umar yana cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina maqama fa ahbarna an ba da ila khalqi hatta da ala adkhala ahad aljannati aljannata wa ahli an-nar an-nara. Shugaba ya tsaya a wani matsayi nasa, wani wajen tsayawa, ya ce sai da ya ba mu labarin komai tun daga farkon halittar Allah har ƴan aljanna shiga aljanna mu shiga insha Allah, ƴan wutar shiga wuta, ya ce sai da shugaba ya ba mu labarin komai. Kuma ya faɗa a hadisi sahihi, ma min shay'in lam arahu illa ra'aytuhu fi maqami, babu wani abu da ban gan shi ba a nan inda nake zaune akan mumbarin nan nawa. Shugaba ya ce komai ina ganin sa, hattal jannata wan nara. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai har aljanna har wuta ina ganin ta a wannan mazaunin nawa. Ka san ku aljanna da wuta ce, duk wanda kaga ya gansu sai ya je alkiyama sai ya mutu. To a duniya shugaba ya ce komai Allah ya nuna mu, ma min shay'in lam arahu illa ra'aytuhu fi maqami hadha, hal tal jannata wan nara, har aljanna har wuta Ubangiji ya sanar da ya nuna mu. Kula hal yastawi al-a'ma wal basiru, yanzu ka gaya musu ya rasulullah, yanzu makahu alkafir kafiri kenan zai yi daidai wal basiru da mai gani, shine almu'min shine mumini, zai yi daidai da mumini da wanda yake kafiri, ba za su yi daidai ba. Afala tatafakkarun, yanzu ba za ku hankalci haka ba, ba za ku yi hankali ba, tu'minuna, ku yi imani. Kaga nan wajen da yake cewa hal yastawil a'ma wal basir, Shi al-mufassir ya fassara cewa a amma kafiri kenan, shi kuma albasiru mai gani kenan. Shine za ga nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, idan makahu ya zo gurinsa wanda baya gani, idan ya gan shi da imani, sai ka ji in an ce makahu sai ce wannan ba makahu ba ne, basiru ne. Kaga ashe Allah ne ya faɗa wal basiru mumini kenan, sai ya ce wannan basiru ne, ya ce shine mai ganin. Shi kuma mai gani duk ganinka idan babu imani a tare da kai to kai makaho ne, kai ne haƙiƙanin makaho. Kamar yadda wanda ba shi da imani shine haƙiƙanin mushi, shi kuma mumini shine haƙiƙanin rayayye. Masalan ladhi yadhkuru rabbahu wallazi la yadhkuru rabbahu kamathal hayyi wal mayyiti. Kwatancin wanda yake ambatan Allah ga wanda baya ambatan Allah kamar kwatancin rayayye ne da mace da matacce, kamar rayayye ne da mace. Yanzu wanda yake kan lamarin Allah, yake kan addini, wannan shine hakikanin rayayye, shine mai tsafta, shine mai hankali. Wanda kuma yake kan lamarin tawaye da Allah, bai samu soyayyar shugaba ba, babu bin Allah tare da shi, duk tsaftarsa wannan shine ƙazami, duk rayuwarsa mushe ne, matacce ne, duk kuɗinsa wannan shine hakikanin mutsiyaci talaka. To me amfanin wannan arzikin? Shine Shehu Yusuf Nabhani yake cewa wa ma'al hajar fa ma yufidu sara'u. Menene amfanin arziki in dai mutum bai samu soyayyar annabi ba? Ai ba shi da amfani. In dai ba soyayyar manzon Allah, kuɗi da arziki su zaman su ba a buƙatar su, wallahi ba ma buƙata, annabi ake buƙata. In dai ba a samu soyayyar annabi ba, a samu yardar Allah da manzon Allah ba, kuɗi da arzikin duniya wallahi ba su da amfani, wallahi ba su da amfani. Kuma mai hankali in ya tunani zai ga haka. Duk wani abu da ka sani yana ɗuruwa ne akan imani da Allah da manzon Allah. In an samu foundation na imani, cikakken imani, an samu soyayyar manzon Allah, to nan aka samu kamala, nan aka samu arziki, nan aka samu daidaita, nan aka samu buwaya, nan walillahi izzatu wal rasulihi wal mu'minina, nan aka samu girma, nan aka samu sarauta, in dai da imani. Amma in ba imani, in mai kuɗi ne sunansa talaka, in mai mulki ne sunansa matsiyaci. In dai ba imani shine kaskantacce. Imanin shine komai, imaninka da Allah da manzan Allah. Afala tatafakkaruna, ba za ku halkanci haka ba, fa tu'minuna, ku yi imani. Alhamdulillah.
Alhaji Kawu ne Allah ya masa rasuwa, sai a masa addu'a a lokacin jana'iza.
Alhamdulillah, Allah ƙara annabi.